وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقدابي فريد دهري على الإطلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم إنياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد وجزاه الله بكل خير. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرف بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na adadi jalla 33 kenan. Mun yi maganganu cikin abin da ya sa hali Allah ya yi mana dama akan Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu. Yau za mu tashi akan sauran ma'ana ashara mubashirina bil jannati, akan ashara mubashirina bil jannati. Da wannan ka sama ashara mubashirina bil jannati. Alhamdulillahi, su wa'innan sahabai na manzala ba fa da sallah suka kware suka fi kowa ba, ba da shi ba ne, ba da sallah ba ne, ba kuma da azumi ba ne. Daga cikin makarimul akhlaq da shi ne fa suka riski wa'innan ɗabi'u a wajen manzala suka ginu suka girmama da makarimul akhlaq ne. Makarimul akhlaq ba ina nufin shi sallah dole ne, amma dukkan wa'innan asharan mubashiri na biljanna ɗin nan za ka ga an ba su aljanna ne saboda wani abu na makarimul akhlaq. Makarim yana daga cikin abin da ya fi ɗaukuwa a cikin addini, yana daga ciki saboda bu'istu li'utammima makarimal akhlaqi ne. An turo manzan Allah ne don ya cika makarimul akhlaq. Makarimul akhlaq akwai ɗaba'iu wanda suke mahmudai, akwai kuma ɗaba'iu wanda suke mazmumai. Ɗabi'a mahmudiya da ɗabi'a mazmumiya duk ana iya ganewa daga mu'amalarka da al'umma ne. La tahqiranna musliman, karka walakanta musulmi, karka walakanta shi. Mu alhamdulillahi muna daga cikin irin wanda Allah ya azarta mu da dama wajen bin bayin Allah da rashin walakanta su, ba cin mutunci, ba ɗabi'ar mu ba ne, iyayenmu ba ɗabi'arsu ba ne, ɗariƙoƙinmu ba ɗabi'arsu ba ne. Amma ku ɗauka, ku ɗauka, ku kai, ku kawo.
Wahabism tsarinsu ne cin mutunci. Misali, an yi taro shekaran jiya, na ga Lau yana magana, ana interview da shi. Ya kamata a rage yadda ake yi wajen sabawa ko da fahimta ta bambanta. To a rage waye kafirtar da wani. Kaga su suke cewa wannan kafiri ne, wannan mushriki ne, wannan ɗan bidi'a ne. Su ne kuma yanzu wai Rabidatul Islam Alam ta kawo ta faɗa masa a rage. To Rabidatul Islam Alam ne ta hana ko kuma addini ne hana? Kenan in har akwai abin da za a rage, an taɓa rage sallah, an taɓa rage azumi, an taɓa rage zakka, an taɓa? Ba taɓa yi ba. To me yasa su a yanzu gudun ya yi gudu a ce a rage cin mutunci, a rage kafirtarwa, a rage bid'antarwa, a rage, a rage fa? Wannan kawai ya isa ya nuna wa mutane, mutanen sun fito ne da manufansu. Saboda haka duk kullum muna gaya wa mutane, sai ana ganin kamar shari ake musu. A rage ne fa. Mu ba taɓa rage istighfari na ɗariƙar Tijjaniya ba, ba taɓa rage salati na ɗariƙar Tijjaniya na lazimin safe ko na lazimin lasar ba, ba taɓa rage na wazifa ba, ba taɓa yi ba, saboda addini. Addini ne. Amma su kuma abin da ya sa wutan ta ci su, sun riga sun tara kuɗin, ba sa son fitina. Kuma yanzu lokacin da za su hau da bala'in su kawo. Don na faɗa ba so ɗaya ba, Kabiru Gombe ya samu karɓuwa ne saboda zagin Shehu Ɗahiru. Saboda zagin Shehu Ɗahiru ne aka kira shi, aka ja shi, aka ce wa huwa minal muqarrabina. Izala ƙa'idata, in mutum duk inda ka kai, in baka zamo mai cin mutunci ba, duk ilimin ka sai dai ka mutu da talauci. Sai dai za ka zagi uban wannan, ka tsinewa wancan, ka kafirtar da wannan, ka bidiyan, sai a ce alhamdulillah wa anta minal muqarrabina. Duk in ko ka duba social media ɗin nan, wanda za ka ga tsagera, to za ka ga an ja shi da shi ake fawarin ɗinsa. Wannan shine addini wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la imana liman la haya lahu. Duk mutumin da bayi da kunya bayi da imani. Kaga Kabiru Gombe irin zagin Shehu Ɗahiru da yi. Ka duba Baffa Hotoro irin zagin da ya yi wa Shehu Ɗahiru. Ka duba wayanda suka kai wanda kai za ka iya haɗe mutum, amma sai iyayen su ce a yi haƙuri a ƙyale shi. To wannan fa su ne addini. Ka ɗauki kanka ka ba wa wa'innan su kai ka wajen Allah ko su kai ka wajen tabewa. To wayannan daga nan kawai ya kamata mutane da yake sun riga sun raja'a, sun tafi, suna ganin kamar Allah suke bi, kuma kuɗi ne. Duk wanda ka gan shi, na sha faɗa, duk wanda ka gan shi in ya fito daga Madina, in mai zauƙi ne, to insha Allah kuɗi yake turo mara, kuɗi yake turo mara. Duk wanda ka gan shi irin su wancan, kamar Daurawa, shi yana cin yan cuwa-cuwa ne, kamar Sani.
Sannan a nan sa Jingir, shi ma cuwacuwan nan yake samu. In yana samu, ba za a ba shi zunzurutun kuɗi ba, saboda shi ba almajirinsu ba ne direct. Shi sa duk wanda ya yi ƙuru ya tafi Madina, to za a ba shi yadda za a yi. Ana in ka kai cikakken mara kunya, za ka iya kafartarwa, ka bid'antar, ka yi kaza da usulubinka, an yi training ɗinka, to an saki kare ya je yi farauta don ya rusawa mutane imaninsu. Kuma abin da aka tura duk akai guda huɗu ne: akan a karya Ash'ariya da Maturidiya, ɓangaren aƙida kenan, a karya Malikanci saboda suna son Annabi da yawa, sannan a karya Sufanci, amma ummu shine ɗariƙan Tijjaniya, sannan sai Shi'anci. Wannan shine asalin abin da yake gabansu. Duk wanda ka ga ya zo, to wayannan akan wannan aka turo shi. To wanda suka yi karatu a gida shine su ba su iya zuwa Madina ba, sai aka tura su Abuja. Duk wanda bai yi karatu a Madina ba, to sai aka tura shi a Abuja. Da aka tura su Abuja ga baki ɗaya, sai su je riƙe masallaci, suna gidan masu kuɗi. Duk suka bai su dama, aksarinsu kuma malalata ne, ba ibada ne a gabansu ba aksari aksari. To kaji, wannan shine dominating ɗin da suka yi kenan wa al'umma. Wannan shine asalin damuwansu, shine duk wani abin da za ka gani, to in ba wannan ba, to yanzu an koma suna zagin manyan, kuma manyan su suna zagin su, saboda kama tudinu tudanu. To haka lamarin yake. Duk wanda ka san idan fasiki ya shigo gari, ba ƙauye ne, in ya shigo gari, don son ya zamo daidai da mutanen garin, sai ya zarce fasikancinsa har sai ya wuce ɗan gari, don wai a ce shi ma ɗan gari ne. Wannan haka ne. To haka su kansu yadda suke tafiyar da lamarin su kenan. Saboda haka ba kujera ba ce mahmudiya, mazmumiya ce. Wanda aka riga aka kai aka baro ya tafi yana ganin addini ne, amma aiki ne na Yahudanci, aiki ne na Yahudanci, domin almajiran Yahudawa ne. Saboda za ka ga irin faɗan da suke da manzala ne da kuma waliyi. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya gaba da waliyina, na umarce shi ya shirya mu yaƙi. Suka fara da kan Shehu Tijjani, sai abin ya haura, ba maimakon yin ƙasa sai ya haura. Shi suka fara da iyayen manzala. Kaga shikenan, an riga an ga yaƙi, an gani. Allah ya kiyaye mu. To wannan saboda mutum in ya ga dama ya kiyaye, in ya ƙi ganin dama ya ce ya ɗauka, shikenan. Amma duk maganarsu wannan shine asalin abu. Eh, Allah ya kiyaye. To su bayan Allah na gari ba haka rayuwarsu yake ba, ba haka rayuwarsu yake ba. Shine yanzu za mu yi magana akan Talhatu bin Ubaidillah. Talha shine ma'askin manzo Allah, ma'aski na manzo Allah. Shi Talhan nan, shi Talhatu bin Ubaidillah, shi yake yin aski wa manzo Allah. Ya yi aski wa manzo Allah. In ya aski, Rabin gashin kan manzala ta hannun dama ake fara aske ma wa manzala kafin hagu. To wata rana sahabbai sun zo sun yi carko-carko akan a ba su gashin manzan Allah saboda su yi su sami tabarukin gashin kan manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su da ma ya ce su yi layi, ya rarraba musu. Shi kuma ɗalhan nan shi ya rarraba. Sai a ce masa ɗalhatul fayyab, mutum ne mai kyauta. Fayyab daga faba ya fi zufaidan. To shi Ɗalha ɗin nan yana daga cikin yana rabawa, yana rabawa. Shine Khalid bin Walid da ya zo kansa sai roƙi Khalid bin Walid, ya ce akwai zanko na kan manzala, ya ce yana son da Allah ya bashi wannan gashin. To daga cikin gashin da yawa sahabai suna da shi a gidajensu. Duk wani abu in ya kama motsu kamar rashin lafiya ko wani abu, in ka girgiza ka ba wa mutum ruwan, shi kenan ya warke kenan. Kuma a sahabban manzo Allah wanda gashin ya kai har ya zo wajen Asma'u bintu Maisin, Asma'u binti Abi Bakar Siddiq, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana bawa duk wanda ya zo in ya rashin lafiya, in aka jika masa aka ba shi ya sha warke. Suna nan da yawa. Akwai wanda aka binne su da gashin, saboda sun ce labudda in mun je lahira don an ga gashin kawai an san mun zo da mai garin, saboda ba wani abu na shi ɓacece. Shi kuma gashin kan manzala ko an yanke shi girma yake, ba wai an yanke ba amma yana girma. Kaga bayi da rai a jone, amma yana nan da rai ɗin. Ya Rasulallah. Ɗalatu bin Ubaidillah su biyu ne, akwai ɗaya za mu zo kan sa. Wa min alamin shahira, yana daga cikin wanda aka sani mabayyana, sahibul ahwali, ma'abocin hali al-zahira, aljawadu bi nafsi. In ka gan shi to kaga mai kyauta, judun jawad bi nafsi, alfayyad, mai yawan ba da dukiya, bi malihi, shine Talhatu bin Ubaidillah, wanda shi ake cewa qaba nahabahu rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi wa minhum man qaba nahabahu wa minhum man yantazir wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Qaba nahabahu, sayyidina Abubakar shi ma yana ciki ma, shine qaba nahabahu, yana daga cikin wanda shi ya riga ya sayar wa Allah kansa, kuma Allah ya saya, kuma an riga an yi ciniki, ciniki ta fada, kuma yana sane tun yana duniya. Ya sayar wa Allah kansa kuma Allah ya saya, shi ma ya san ya saya. Shine wa minhum man qada nahabu, wanda duk wani abu nashi kawai ya san haka ne. Wa qarada rabbuhu, kuma ya ba Allah bashin kansa. Ya ba wa Allah bashin kansa. Kana fi shiddatin wa qillatin li nafsi, yana cikin tsanani da rashi da ƙarancin abu, li nafsi, ya karanta komai, ya tsananta wa kansa, ya karanta komai wa kansa. Bazulan, amma wajen kyauta, kaga bazulan, bazil sha, mai kyauta ne, yana kyauta, amma shi kuma da aka shi a takuri, kamar yadda makaranta wajen Sayyidina Ali bin Abi Talib, kamar yadda makaranta wajen Sayyidina Umaru, kamar yadda makaranta wajen Sayyidina Usmanu. A Sayyidina Abubakar Siddiq. Wa fi rakha'i wasi'ati bimalihi wusulan, wajen yalwata da yalwan arziki da dukiyansa, wusulan mai saduwa ne da duk hannunsa yana saduwa da kowa. Wa kila, to kuma gashi an ce inna tasawufa, shi sufanci, nuzuhi bil ahwali, hali ne, tsarkaka ne na hali, wata hafifi min al asqali, shi sufanci rage nauyi ne, rage nauyi shi yake nufi da sufanci. Ya za ka yi ka ga abubuwan da ke kanka ka dinga ragewa, wato hasibu an fusakum qabla an tuhasabu. Sufanci haka yake, shi baya neman ya tara ma gajiya. A kullum misali, Allahumma fir li ummati Muhammadin, Allahumma barik li ummati Muhammadin, Allahumma tajawiz an ummati Muhammadin. Kaga Allah ka gafarta wa al'umma annabi Muhammad, Allah ka yi albarka wa al'umma annabi Muhammad, Allah ka tsallake wa al'umma annabi Muhammad, har fa wanda ba musulmi ba. Al'umma ya ce. Wannan ƙa'idin sufanci ne. Su ba sa kallon koma me Allah da ya yi maka kawai. A yi maka rahama a ƙyale ka, a yi maka rahama a ƙyale ka. Shi ne. Su ba keke da keke sai an yi wani abu ba a sa su ba. Su kawai suna nema wa al'umma ne rahama. Aikin kenan. Shi yasa duk mutumin da kullum yake wannan 27, to zai zamo daga cikin abdalu insha Allah. Saboda ai kaga makarimul halak ne. Kai kullum ka rarraba wa kowa wuta, wannan dan wuta ne, wannan dan wuta ne. To ta yaya za ka iya yin irin wannan addu'a? Kai al'umman annabin ma nema kake sai ka rage. Ana ƙoƙarin a lallaba a ce udurkul hudud bi shubhati. In an yi wani abu a ce a yi ƙoƙari a wutar da kai dai kawai dan a sha. Kai kuma kana cewa a dole sai an keke da keke an mai da yan wuta wuta haka kawai. Kai kuma ba kai kai su ba. Allah ya kiyaye. حدثنا عبد الله بن جعفر، حدثنا يونس بن حبيب، حدثنا أبو داود، حدثنا ابن مبارك عن إسحاق بن يحيى بن طلحة بن عبيد الله، أخبرني عيسى بن طلحة عن عائشة أم المؤمنين قالت: كان أبو بكر، سيدنا أبا بكر، إذا ذكر يوم أحد، إن yayi magana akan ranar Uhudu, kala ya ce zalika kulluhu yawma Talhatu. Wannan duk abin da ya faru rana ne na Talha bin Ubaidillah. Yana cewa Uhudu gaba ɗayanta to ranan Talhatu ne, ranan Talhatu ne, saboda abin da yi, jarantan da yi. Malam an samu bai Allah ka ba mu albarkacinsu. Ya ce ƙala Abubakar, sai na Abubakar ya ce kuntu awwalu man fa'a yawma Uhudin, ina daga cikin wanda muka kewaye muka dawo wajen maza Allah ranar Uhudu. Faƙala li Rasulullahi, sai manzo Allah ya ce mun wali Abi Ubaidata bin Jarrah da Abu Ubaidata bin Jarrah, sai ce alaikuma sahibukuma, ku nemo sahibinku. Alaikuma sahibukuma, ku nemo sahibinku. Wa ake nufi? Dalha. Yuridu ratu wa kan nazafa, a lokacin jini ya kada shi. Fa aslahana min shanin nabi sallallahu alaihi wasallama. Daga nan muka runtuma neman magana abin da Abin da ya faru suma a taina Talhatu, sai muka zo muna neman Talhatu a cikin taron jini, jini ya faɗi da shi. Sai muka sami fi ba da tilkal jifari a wani guri, fai za bi biɗa wasab'una, sai gashi nan tsakanin sara da suka sama da 70 da wani abu, au aƙalla au akasara, baina tsanati wa darbati wa ramati, tsakanin harbi da kibiya da sara da suka da mashi a jikinsa sama da 70 da wani abu. Wai za karkaɗat a sa'abi'atun, har sai da aka yanke yatsunsa, har yatsunsa sai da aka yanke. Fa aslahana min sha'ani, sai muka zo muka shiga cikin lamarinsa. Shi yasa Sayyidina Abubakar yake cewa in an ce rana kaza, sai ce wannan rana ce ta Dalha. Eh. حدثنا سليمان بن أحمد، حدثنا يحيى بن عثمان بن صالح، حدثنا سليمان بن أيوب بن سليمان بن طلحة بن عبيد الله قال حدثني أبي، babana ya bani labari, an jaddi, daga kakana, an Musa bin Talha, daga Musa ɗan Talha, an abihi, daga babansa Talha bin Ubaidillah, qala lamma raja annabi sallallahu alaihi wasallam min Uhud, ranar da manzo Allah ya dawo daga yaƙin Uhudu, sai da mimbara, sai manzo Allah ya hau kan mimbari, fahmidallah, ya gode wa Allah, wa asna alaihi, yayi bi Allah, suma qara hazil aya, sai karanta wannan aya: rijalu sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qaba nahabuhu, faminhum man qaba nahabuhu, wanda shi jiran Allah yake yi, amma ya riga ya sayar, an saya. Qaba nahabuhu. Fa qama ilayhi rajulun, sai wani ya tashi ya zo wajen manzo Allah, fa qala ya rasulullahi, man haula'i, suwaye qaba nahabuhunna? Fa qabaltu, sai ce a wannan lokacin yana tambayar manzo Allah, sai gani shi Dalha ya zo, wala saubani ahdarani, yana da tufafe koraye. Faƙala ce ayi wasailu, kai mai tambaya, haza minhum, wannan yana daga cikin su, qaba nahabu, haza minhum. حدثنا علي بن أحمد بن علي اللمسيس، حدثنا هشام بن خالد، حدثنا عبد الكبير بن المعاف، حدثنا صالح بن موسى طلحة، حدثنا معاوية بن إسحاق، عن عائشة بنت طلحة، عن عائشة أم المؤمنين قالت: إني جالسة في بيتي ورسول صلى الله عليه وسلم وأصحابي في الفناء. Ce wata rana ina zaune a gida, ina zaune a gida da ina zaune a gida, cikin gidana, manzala da sahabansa su kuma suna farfajiya. Iz a qabala Talhatu bin Ubaidillah, sai ga Talhatu dan Ubaidillah ya zo. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce: man sarrahu an yanzura ila rajulin yamshi ala al-ardi qad qada nahabahu fa yanzur ila Talha. Duk wanda zai yi farin ciki ya kalli mutumin da yake tafiya a bayan ƙasa, qad qada nahabahu, wanda Allah ya riga ya cinikinsa ya faɗa, fal yanzur ila Talha, to ya duba Talhatu. An riga an saya an biya. حدثنا حسن بن محمد بن كيسان النحوي، حدثنا إسماعيل بن إسحاق القاشي، حدثنا علي بن عبد الله المديني، وحدثنا إبراهيم بن عبد الله، حدثنا محمد بن إسحاق، حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن طلحة بن يحيى بن طلحة، حدثني جدتي سعدي بنت عوف المرية، وكانت محل الإزار طلحة، كو طلحة، وكانت هكذا، إيه نعم، إيه. قالت سيتتي: دخل الله طلحة ذات يوم، وترانا ناشق وجن طلحة، wata rana, wa ha'irun nafs, ha'irun nafs, wato ba daidai ba, ba ta same shi daidai ba. Waƙala ya ce, waƙala Kutaibata, Kutaiba ya ce, dakhala ala Dalhatu, wata rana na shiga wajen Dalha, wara'aitu magmuman, na sami shi yana cikin baƙin ciki. Faƙultu, sai na ce, mali araka kali halwajehi, ya nake ganin ka ka ɗaure fuska? Wa qultu, sai ya ce mun, ma sha'anuka? Me wa qultu, sai na ce masa, ma sha'anuka, me sha'aninka? Arabuka minni shay'un fa'inuka, kana ganin akwai abin da ya kamata in taimake ka? Kada ya ce, la, babu. Walina ummu khalilatul mar'i almuslim anta, wala ni'ma al khalilatul mar'i, ma dalla da abokin mutum wanda yake musulmi, kai kana daga cikin abokin musulmi. Eh, qultu, sai na ce, fa ma sha'anuka, me sha'aninka? Kala ya ce, almalul lazi indi karkasura wa akarabani, kuɗin da ke hannuna ne ban yi kyauta da shi ba, shine yake bata min rai. Abin da sa ni bacin rai kenan. Eh, kuɗin da yake wajena ban yi kyauta da shi ba, shine yake bata min rai. Qultu, sai ce, wa ma alaika, me yake gare ka? A kasimu, to ka raba shi mana. Qalat, sai ta ce, faqasamahu, sai raba, hatta ma baƙe min darahimin wahidin, har sai da ya zamo Qutaiba mace ce, walanni ma halilatul mar'i, matarsa ce, ita ce wannan lokacin ta shigo cikin gidan ta same shi, ta ce, mali araka kali halwaje? Sai qalat, qultu, ta ce, qalat, ma sha'anuka, arabika minni shay'an fa ainuka? Sai ce mata, la, wala ni'mal halilatu, ma dalla da wannan haliliya, matata, matata kawai, almaru almuslim anti, madalla da matar da take irinki. Sai ya ce, to me? Sai ce, a kuɗin da ya aje a gida ne wanda kasura ya yi yawa, yana ɓata masa rai, bai yi amfani da shi ba. Ce, wa ma alaika, a kasimu, ka raba shi. Kala ita ce, faƙasamahu, sai ya raba, hatta ma baƙi minhu darhamun wa hidi, har sai da ya zamo ko dirhami ɗaya bai bari ba. Ƙala Talhatu bin Yahya, sai Talha ya ce, fasaltu hazinu Talhata, sai na tambayi mai lura da shago, amin hazin, kam kana mal, nawa ne kuɗin a lokacin? Kala ya ce, 400,000, 400,000, dirhami 400,000 ne. Amma ya raba komi bai bari ba. Kaga wirasatul li rasulillahi. Irin wannan, wata rana manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, yana sallah sai ya miƙe, sai kowa hankalinsa ya koma kan manzala. Sai ya shiga gida, sai ya ɗauko, akwai abin da aka bar mana ne, kuɗin nasa ne amma bai iya rabawa ba. Sai da ya yi sallah shi ne miƙe ya ce, ai ya mance ne, akwai abin da ya kamata ya kyauta da shi, bai kyauta da shi ba. Shi yasa ya je ya dawo tukuna masallacin, ya ɗauka ya raba tukuna, ya zauna lafiya. To wannan kaga nema, wannan shine ake nema, yana daga cikin makarimul ahlak. Wannan shine zaka ji mu shehi mu yana cewa, Allah ka ba mu arziki irin na Abubakar, Irin na Umaru, irin na Usmanu, irin na Aliyu, irin na Talha, irin na Zubairu, irin na haka. Sai dire sai ce irin na Shehu Tijjani, irin na Shehu Ibrahim. Saboda dukiya ne wanda ba a yi shi don a tara ba, ana yi ne ana bazlu, ana ba da shi kawai, ana ba da shi, ana ba da shi. Duk wannan kun ga a irin wannan a makarimul ahlak, in na faɗi irin haka sai in ɗauko misali na Shehu Tijjani. Ruwa ne ya makale, ruwa ake yi, ya dawo daga Abi Samguni, ruwa ake yi, ruwa na dukansa sai makale a jikin heman wani mutum. Ruwan nan na sai shi wanda suke cikin heman sai suka ji ɗigar ruwan ya yi yawa, sai suka riƙa suka gan shi, sai aka ce ya shigo ciki, sai ya shigo ciki aka ya fake. Shehu Tijjani da ya istiwa'i, Allah ya bashi komai da komai, sai da ya kai shekara 47, duk shekara sai ya bashi abin da zai ci, duk shekara. Ranar da Shehu Tijjani zai koma ga Allah, kaga ya Abi Samuni yana shekara 37, idan ya shekara 34, 34 zai 34, 46 ga manzo Allah daga barin Sabi Sanguni. To wannan a wannan lokacin sai da ya yi shekara 34, sai ya bar wa 'ya'yan duk shekara ya zo har 'ya'yansa su ƙare ana ciyar da zuriyan wannan, saboda an yi musu makarimul ahlak, ruwa ya shiga ciki kawai, ba abinci aka ba shi ba, ko ma an ba shi abincin da ya amma shiga ciki akan wannan yi wannan kyauta. To haka ne. To Shehu Ibrahim ya dawo daga Masar. Jamal Abdul Nasir a lokacin an ba shi dukiya ha'ilun. Jamal Abdul Nasir, domin a lokacin ne aka ba shi kyautar littafi 12,000. Kyautar littafi, ba kuɗi ba tukuna, 12,000. Ya sauko da shi Misira, ya sauko da shi, da ya zo Dakar ya samu sharifai suna zaune suna jiransa. Ga baki ɗaya bai shiga da kwabo cikin gidansa ba a Madinatu Kaula. Da raba. To wannan shi ne muka gane ga yadda abubuwan suke. Saboda wayannan kwaikwayon shi ne asalin abin da ake buƙata. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. حدثنا عبيد بن حسن، حدثنا حلف بن عمرو الحميدي، حدثنا سفيان بن عيينة، حدثنا مجالد عن شعبي عن قبيصة بن جابر قال: صحبت طلحة بن عبيد الله فما رأيت رجلا أعطى للجزيل المال من غير مسألة منه. Ya ce Ubaisatu bin Jabirin ya ce ya yi abokantaka, ya tafi ya zauna tare da Talha bin Ubaidillah, ya ce ban ga wani mutum mai kyauta kyauta kaman ba zai kyauta kawai jazili shine kakkauran kyauta min gairi matsalatin, ba sai ka tambaye shi ba, shi ba sai ka tambaye shi ba, kawai zai baka ne. Ya Rasulullah, Allah ka ba mu aro, ka ba mu, ka ɗana mana kuma ka karɓa. حدثنا أبو حامد بن جبلة، حدثنا محمد بن إسحاق، حدثنا محمد بن الصباح، حدثنا سفيان عن عمرو يعني ابن دينار قال: كان قلة طلحة يوم كل يوم 1000 ko Kulli yawmin alfa wafiyan, wato abin da yake bayarwa a kowane lokaci yana ba da cikakken ma'auni kyauta na dubu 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 ɗaya ɗaya yake bayarwa, dubu yake bayarwa. حدثنا أبو حامد بن الجبلة حدثنا محمد بن إسحاق حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا سفيان عن طلحة بن يحيى عن سعدي بنت عوف قالت كان قلة طلحة كل يوم 1000 وافيا وكان يسمى طلحة فياضا. Wato kowane rana yana ba wa mutane kyauta mutane dubu dubu a kowace rana. Eh, kuma kowa sai ya cika ma kowace rana. حدثنا حسن بن محمد بن كيسان حدثنا إسماعيل بن إسحاق القاضي حدثنا النصر بن علي حدثنا أسمعي حدثنا نافع بن أبي نعيم عن محمد بن عمران عن سعدي بنت عوف امرأة طلحة، matar Talhat bin Ubaidillah, qalat tace laqad tasaddaqa Talhat yawman bi 100,000 dirhamin. A rana ɗaya ya yi sadakan dirhami 100,000. A rana ɗaya ya yi sadakan dirhami 100,000. Matar shi ce take faɗa. Suma habasahu anar rawahi ilal masjid. Sannan sai ya tashi ya tafi masallaci, an jama'ata lahu baina tarafati saubi. Da zai tafi sai ya sa a bashi dukiya kuma ya sa ya riƙe a jikin mayafinsa ya tafi bayan wancan. Lallai fayad fa'idun fada yafidu faidan fayyad. حدثنا أبو بكر بن مالك حدثنا أحمد بن حنبل حدثني أبي حدثنا روح بن عبادة حدثنا عوف عن حسن قال باع طلحة أرضا له. Yana da gona ko ƙasa daji, ya sayar bi 700,000, ya sayar da shi dirhami 700,000. Ba ba ta zalikan mali inda lailatan, sai kwan kuɗin ya kwan a wajensa. Fa ba ta arqa min mahafatal mali hatta asbaha fa farraqahu. Gari yana wayewa ya raba 700,000. 700,000. Kaga wancan 100,000, 100,000, dirhami 100,000, wannan kuma 700,000 ya raba. To wannan shine za ka gane da sallah ne ko da makarimul ahlak. Ba da sallah ba ne, da makarimul ahlak. Shi yasa wanda suka fara gwadawa akan sai na Aliyu, sai na Abubakar, ce sai na Abubakar baya yana soya nama amma baya ba su. Wani ne ya kawo ƙara, sai manzo Allah ya ce masa, ka je duk lokacin da ka ji suya ka shiga gidan. Da daddare sai ji ƙanshi na tashi, sai ya tashi, sai ya zo ya tsallaka ta katanga ya shiga gidan, sai ya samu sai na Babakar a fi lailatul muqammara, daren a cikin wata ya yi haske, yana kashin gide haka, yana tafi kuri har ya zo kansa, bai san ya zo kansa ba. Ya duba duk kicin, bai ga wajen da ake dafa wani abu ba, amma ƙanshin yana tashi.
Da ya zo tsaya, sai ya ji ƙanshin daga bakin Sayyidina Abubakar ne. Sai tashi. Washe gari sai ya zo wajen manzo Allah. Sai ya ce, shamamtu ra'ihatul ams ya Rasulallah. Jiya na yi na ji wannan ƙanshin. Ya ce, ma sana'ta, ma fa'alta, me kai? Sai ce, ai na shiga gidan, na duba, na bincika ko ta ko'ina, ban ji wani abu ba. Ban ga wani, kawai sai na ga Abubakar yana kashin gide, yana tafakkuri, yana kallon sama, har na tsaya a kansa bai san na zo ba. Sai Sayyidina Abubakar ya ce, a manzo Allah ya ce masa, wallahi ku sani, inna Ababakarin ma fadalakum bi kasrati salati. Abubakar bai fi ku da yawan sallah ba, wala saumi, wala hajji, illa bi shay'in waqara fi sadrihi, sai da wani abin da ya tabbata a cikin zuciyarsa, wahiya al-muhabba, tsananin so ne da yake wa manzo Allah, sai wannan ƙanshin ke fita, sai ake ji kaman ana so wani abu. To kowa ana ɗaukan shi da mizani irin nasa ne. Mizani irin nasa. To kaga yanzu, kaga misali, ai kuɗin da Dalha ya yi sadaka da dirhami 100,000 a rana ɗaya. Ya yi sadaka da gonan da ya sayar 700,000 a rana ɗaya, da asuba ya kyautar da duk abin da ya zo da shi. Misali, an ka lura aikin, ai yadda Abubakar ya sayi Bilalu, ai da wuya a ce kuɗin ya auna wannan, amma kowa gurin da aka yin akwai, kaga can sadaka ne, nan kuma akwai abin da hankalin manzon Allah yake tashi. Hankalin manzon Allah yana tashi, sai maganin ya toshe wannan gurin don ya faraita wa manzon Allah, sai da Allah ya yi magana shi a Qur'ani. Saboda ko kyauta ne kala-kala ne, kala-kala ne. Akwai mai jin yunwa, akwai wanda kuma za a tseratar da shi, akwai wanda kuma wani irin cin mutunci aka yi wa wani ko ake yi wa wani. Kada abin da bambanci wajen kyautan ma, kyautan yana da bambanci. To saboda haka shi addini dacewa ne. In ka yi nasara ka faɗa gurin da za a cika maka mudunka ba sikeli, akwai gurin kuma da za a ce ladanka kaza ne. Eh, ladanka kaza ne. Akwai gurin da za a ce an cika maka mudu ne. Akwai gurin da za a ce abin ne da gani sai kai. A aure ma ana haka. In ka zo aure, in ka zo ka ce to, ina son nawa zan ba da kuɗin sadaki? Za ka ce a ba da kaza, ai an gama. Sai wani ya ce, a to ni kuma zan ba da sadaki, amma ni na san abin da zan bayar. Sai aka ga karimi ne, ni na san abin da zan bayar. Karimi ne, an yadda. Ya an yadda, ma dama mutum karimi ne, to ai ana ganin zai yi abin da ba a zato. Duk irin wannan akwai shi a addinance a gurare daban-daban, kuma kowanne kujeransa daban ne. Saboda haka Allah taimake mu. Za mu shiga Zubairu bin Awamin, insha Allah, surukin Sayyidina Abubakar Siddiq. Allah ka ba mu nasara, Allah taimake mu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa, nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim وعلى آله حق قدره مقدار الأزم. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن مكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة.